Iran ta sanar da sake rufe mashigin ruwan Hormuz domin hana jiragen ruwa zirga-zirga sakamakon ci gaba da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa ƙasar Lebanon. Wannan ya biyo bayan matakin da Isra'ila ta ɗauka na ci gaba da kai munanan hare-hare a Lebanon a ranar Laraba, wanda ya sanadiyar halaka mutane kusan 100. Shirin tsagaita wutar da Pakistan ta jagoranci kullawa tsakanin Amurka da Iran ya ƙunshi dakatar da kai hare-hare Lebanon, amma jim kaɗan bayan amincewa da yarjejeniyar, sai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa Lebanon ba ta ciki, kuma daga bisani shugaban Amurka Donald Trump ya goya masa baya. Wannan mataki ya baiwa Isra'ila damar kai munanan hare-hare da ta daɗe bata kai Lebanon ba, abin da ya haifar da kashe mutane kusan 100 da kuma lalata kadarorin jama'a. Rahotanni sun ce tun bayan barkewar yaƙin, Isra'ila ta mamaye akalla kashi 14 na faɗin ƙasar Lebanon a hare-haren da ta ce tana kaiwa ne a kan mutanen Hezbollah da ke goyon bayan Iran. Firaministan Lebanon Nawaf Salam ya zargi Isra'ila da yaƙin aiwatar da buƙatun ƙasashen duniya na tsagaita wuta saboda hare-haren da take ci gaba da kaiwa. Iran ta ce ci gaba da kai hare-hare a Lebanon bijirewa yarjejeniyar da suka kulla da Iran ne, saboda haka ta dakatar da zirga-zirgar jiragen ruwan da suka fara wucewa ta Hormuz, abin da ke nuna cewa akwai alamun koma baya dangane da cimma biyan buƙatar tsagaita wutar. Ya zuwa yanzu dai ba a ji komai daga ƙasar Pakistan da ta jagoranci shiga tsakani ba. Haka kuma rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ta yi barazanar katse yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma baki ɗaya saboda hare-haren Isra'ila kan Lebanon. Rundunar ta ce idan dai hare-haren na Isra'ila ba su dakata baki ɗaya ba, to za su kai hare-hare kan Isra'ila daga yanzu zuwa kowane lokaci. Kamfanin dillancin labarai na Iran ya rawaito rundunar na cewa kai hari kan Hezbollah tamkar kai hari ne kai tsaye kan ƙasar Iran.